'Yata, barkanki dai. To, ga mutanen ango sun dawo za su tafi da ke. Kafin nan bari in baki shawarwari da ya kamata ki bi. Kin ga yanzu ke za ki shiga sabon rayuwa, 'yata. Kina buƙatar waɗannan shawarwari, idan har kika riƙe su za ki zama lafiya tare da angonki na har abada. To 'yata, ga shawarwari guda takwas da zan baki. Shawara ta farko, ki zama mace mai yawan zama a gida, kar ki yawaita fita in ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Shawara ta biyu, kar ki zama mai yawan surutu ko kuma yawo da yawan shiga gidan maƙota, 'yata. In za ki shiga gidan maƙota, ki tabbatar kina da babban dalili da zai kai ki, ko wani abu ya faru ko za ki je gaisuwa. Shawara ta uku kuma 'yata, idan mijinki baya nan ki tabbatar da yana cikin kwanciyar hankali da walwala a duk inda yake. Shawara ta huɗu kuma 'yata, ki tabbatar duk abin da za ki yi a cikin gidan mijinki za ki yi shi ne saboda neman farin cikin mijinki ne. Kar ki yi wani abu saɓanin haka. Kin ji ko 'yata? To, shawara ta biyar kuma, ki kula da kanki, ki riƙe masa amana. Idan yana gari ko baya gari, ki killace kanki, ki zama mace mai kamun kai mai aji. Kin ji 'yata? Kar ki bar kanki ki bilgaza hakan nan. Kin ji 'yata? To, shawara ta shida 'yata, ki kula da dukiyar mijinki. Yana nan ko baya nan ki kula da shi, duk abin da ke cikin gidanki ki kula da shi, kar ki bari a yi almubazzaranci da kayan mijinki. Shawara ta bakwai 'yata, kada ki fita ba tare da izinin mijinki ba duk inda za ki, ko biki ko gida za ki. Ki tambayi izininsa duk inda za ki je, kar ki tambayi izinin gida ɗaya sai ki ziyarci gidan 'yata. Shawara ta takwas 'yata, ki zama mai kula da addini, mai riƙo da addini, sallah akan lokaci. Ki yawaita ambaton Allah idan abu ya shige miki duhu 'yata, karanta Ƙur'ani ki kuka ki faɗa wa Ubangijinki 'yata. Kin ji ko 'yata? Allah ya ji ƙan iyaye kaka sai na tuna da ranar nawa yau gashi shekarar mu 60 ni da kakanki muna zaune. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo 'yan jikokina da su. Kin ji ko 'yata? To. Kaka, insha Allah duk abin da kika faɗa. Allah ya ji su kaka. Allah ya ji su.